Wannan ne da nan ne za a aza maka waɗansu tax ɗin da suka shahi duwan ko. To akwai kayan da ma su ma nan yan kasu wanda ma sun wuce mi aka ce mishi misali na abun duwan ɗin. Akwai wanda ya shahi kuma impôt. Kamar tax in akwai TVA. Yanzu kamar in mutane su kai oda waɗansu kayayyaki, akwai wanda TVA ɗin kayan nan bakin boda aka amsa su. Nan gidan duwan aka ce sai ka biya kai ɗan kasuwa. Nan kake aka sa ka biya. To in an sa ka biya, ya kamata a ce nan abun ya huto kwata-kwata. A gani yanzu in ka zo bironka ko mangazaka da kayan, ai za ka auna kayan ka kama maka. Duk abin da ka biye da dawa da duwan da tax ɗin da ka biye da komi da komi, sai kai lissahin ya kama maka jika ba 160. In ya kama ma 160, kai kana son ka saida shi jikka don ka samu dala 40.
40.
Ko? To in kana son ka samu dala 40, kaga sai ka sa wannan, in ka sa dala 40 sai ka ce kuɗin kayan ka jikka suke. To amma ai cikin wannan jikkar da ke da kwai, akwai ya kama maka 160 saboda ciki akwai abin da ya zamanto wanda ba bai kamata ba a ce an biya shi shiga lokacin cewa da TVA. Kaga kenan za ka sanin nawa ka biya. To akwai tun da valeur ajoutée ne kenan, ƙarin kuɗinka da za a yi, za a lisai a ce to yanzu kai ka ce gaba ɗaya wanda ya kama maka cikin mangaza ya kama maka jikka. To yanzu kenan in za ka saida ma shi wanda za ka saida mashi, sai a ce yanzu sai ya ƙara kuɗin TVA wannan. Kenan sai ya sa dala 40 ba biyu, 190 tax ɗin da zai ba da. To in ya ba da wannan tax 190, shi wanda ya sayi, wanda ka saida ma ya zo mangaza ɗin kai sai. To ai za ka lisanin ai kai TVA ɗin da ka ba da nan bakin boda.
Kafin ka shigo.
Kafin ka shigo. Ita ce kake huddawa cikin wannan kuɗin don ka hidda naka rabo. Wanda ya kingi shi ne za ka faɗa ma 'yan impôt, ka ce musu tunda kana da NIF ɗinka. Sai kai musu declaration ka ce to ga abin da ya kama maka, ga TVA inda ka biya wanda ya kamata ka hudda, kuma ga TVA inda ka samu ga wanda ka saida ma. Shi kuma yanzu sai a yi raskuna, sai a ga abin da ya kingi. To wanda ya kingin nan shi ne aka ce ma TVA à décaisser, wanda ya cancanta a ce an hudda ta, an ba an aika ma gwamnati. To nan ne in aka samu rikicin, kai ka ƙara wa TVA kuma ba kai facture certifiée ba. Kenan ba a san ma ka amshi TVA ba. If ka ce ton ɗin shinkafa ka ya kama kaza. Ya kama kazan nan ciki akwai TVA ciki. Ga lisahin da kai. To in baka hidda ta ba, an ka ganta kwata kwata, ya za a iya tambaye ka ita? Ko kuma ka ce a'a, ai kai tun da ka riga ka biya, to in ka biya TVA a can bakin boda, in ka sa kuɗin da ka sa nan ga, in shi wanda ka saida ma, shi ya sayi jimilla, bai tsaya wani dogon detail ba. Amma kai tun da tsakaninka da shi akwai wanda adda hakkin gwamnati. Shi ya biya hakkin gwamnati ta hanyar ka wanda ya kamata ka kai ka ba gwamnati. To kai kuma da ya ka ba da avance tun da can ga boda da ka shigo akwai TVA da ka biya dan kayan su shigo, wanda ba ai ba duwan bace. Ita in ka sai da kayanka ne kai ma zaka hudda, zaka hudda abin da ka ba da dan kai ma ka hidda hakkinka. Kuma wannan ai yarda da shi cikin wannan taya. To in ba ai facture certifiée ba, wadda ga hiddo kwata kwata rabon kowa, kenan ba za a gane.
Ƙwarai.
To don haka shine yasa lokacin da an ka ɗauko wannan magana, mun kawo wannan shawara ga mutane su kan kansu mutanen service ɗin impôt ɗin. Mun ce wajibi ne ga ku kwatanta wa mutane su gane. Ku au lieu ku sa mutane su fahimci me ake nufi.
Ka a zo a da abu cikin
Ka a yaudari kowa, ka a yaudari ƙasa, ka a yaudari 'yan ƙasa, kuma ka a yaudari 'yan kasuwa, kowa ya gane mina na aka nufi. Sai in kowa ya gane me ake nufi, ya san hakkin shi, ya san bakin iyaka hakkin shi, to lokacin nan kenan babu wani abu. Yanzu wanda ya ce ya taka doka, wani cikin ya sani shine zan baka misali. Su waɗanga 'yan salula sun san an ce masu ils sont exonérés de tout droit et taxe cikin abin da za su unhwani domin su aiwatar da aikinsu. Amma in sun saida muna tout taxe suka saida. Kenan yanzu in nace a bani crédit na 1000 francs, akwai TVA ciki.
Kenan wannan TVA sai an yi calculanta a san rabon ina iyakarta, wanda zai zamanto rabon gwamnati ne cikin jikan nan da ni ba da ko ɗarin da ni ba da ko dala 40 da ni ba da.
Sai ka da biya, ka kai ka biya wani.
Na biya haraji, tun da jambule da haraji ake sada. Amma sai yanzu wannan kamfunan da kake gani, a lokacin da an ka fara, ina tune an 2003 muka zo mun kai shawara, muka ce mu gwamnati mu akwai abin da muke son a gyara shi. Waɗanga mutane an ce suna da exonération régime C du code des investissements, amma ai mu suna saida muna kayan su en toute taxe, sai muna biyan haraji duka. To wajibi ne harajin da muke biya muna biyan shi a matsayin mu na 'yan ƙasa, saboda in an ka biya haraji a matsayin 'yan ƙasa mun san za a tattara a ba gwamnati, kuma gwamnati an ka bashi zai muna wani unhwani wanda zai biya mana wasu bukatun da guda guda ba mu iya makan, tunda ba mu iya makan shi hanya, ba mu iya makan shi lakwal, ba mu iya makan shi likita, ba mu iya kan shi jami'an tsaro. Kenan wajibi ne waɗannan abubuwan da suka zamanto ginshiƙan abubuwan da kowa na buƙatar su, dole ne sai an gama ƙarfi da ƙarfe a yi ta hanyar jama'a. Kamar yanzu cikin gari gota, ai mutum bai iya gota ko? Kenan dole ne in za a yin gota, mairie ta yi gota, kuma mairie ba ta yi gota in ba a samu kuɗin yin gota ba. Kenan jama'a ce ga tattara kawo kawo kai duk ɗan cikare cikaren da mutane suke badawa, sai iske wannan duka a sangam da aka amsa dan a yi ne a taimaka a gyara gari don biyan bukatun jama'a, ba a yi a sangam don wani ya sangame ba. Kamar yadda masu yin aikin a sangam din suke yi. Yanzu na shekaran jiya kaji ma an hidda waɗansu mayar a dai kaji su. Ba komai ba ne saboda irin wannan lalatacce da mun kai ta faɗi tun shekarun baya, muna kwatanta bai cancanta ba mutane suna yin aikin zalunci na yaudara, wanda yanzu an ce ga takardu wanda ya kamata a yi da sunan mairie, sai ka tai kuma ka yi takardu irinsu naka.
Na kanka.
Na kanka, sai a sa cikin su. In an sai in an ba mutane, an amshi kuɗi wa mutane waɗanga da an na gwamnatin na gaske ba aiki, sai ba a gwadin kamar an amshi kuɗi. To akwai su.
Tun da ba ɗauki takardun da gwamnati ba.
Yau ba a yaki da su ba, wanda an ka ba mutanen su na yaudara ne an ka ba su. Kaga kenan akwai complicité din wani bi, ana samun complicité din maire din, AD din, ko a samu complicité din régisseur da shi da ƴan asangan wanda suke le percepteur, ko kuma a samu complicité din dai kai mutane da yawa.
Shi ne irin shi ne shahi wasu daga
Irin shi ne ya shahi waɗanda kai duk an huddan nan na shekaran jiya, yawancin su duka irin wannan lalata ce. Ni na taɓa yin aiki, na yi shekara kusan 10 ko 20 ma ina wannan aiki na sensibilisation bisa le civisme fiscal, bisa yadda ya kamata aikin da masu yin aikin a sangam yadda suke kamata su yi aikin su tsakanin su da Allah, kuma tsakanin su da alƙawalin da suka ɗauka. Kuma da su waɗannan a tattara wani bi 'yan kasuwa, délégué na kasuwa da suke biyan asangam, masu kuka da asangam din, da su 'yan asangam din masu amsa asangam, wanda su in sun amsa su ko akwai percentage inda ake ba su, da kuma wani bi a yi da régisseur din da payeur da komi, dan dai saboda a ƙara jan hankalin mutane domin su nutsu, su nutsu, su sani mutane duk wanda ya yarda ba da dala 20 a matsayin asangam, an ce for example taxe de salubrité, ka zo an ce a ba da ta, ka ba da ta. Ai dan in ka ba da wannan tax a saboda ka ƙarfafa mairie da kayan da za ta iya saye domin ta gyara mahallin jama'a.
Magana tsafta da sauran.
Domin maganar tsafta duka, a ce wannan duk abin da ya kamata a yi unhwani da shi don a gyara tsafta da kayan aikin da mutanen da ya kamata a biya don su wani aikin, da wannan kuɗin ne ake su. To sai an ka ba da, yanzu kai an baka a matsayin ka na ɗan asanga, ka je an baka, ka tattara wajen kuɗi wajen miliyan 5, ka kawo ka 800, ka ce suna ka samu.
Miliyan 4.200.
Duka wannan duk ka danne su, sun shige cikin juna.
Kai kaɗai.
Eh, kamar yanzu aiki ne ga suna, akwai mutane ma'aikata da yawa da yawa wanda adda irin wannan. Yanzu kamar ita cikin loi de finance, an yi loi de finance, an yi édictant les différents taxes, duk impôt iri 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 iri, kowane an sa shi, an haɗi matsayin shi da ya kamata a aikata shi, da ya kamata a yi unhwani da shi mutane su biya. To waɗanda ake sawa su kula su amso, to su ne suke yin kashe mu raba na abin nan. Misali yanzu a ce maka an kawo container Na duwan da ya kamata a yi dédouaner miliyan 10. In an ce a yi dédouaner shi miliyan 10, shi déclarant ɗin wannan transitaire shi ne ga zuwa iske ka kai mai kayan, ya ce maka akwai wanda ake yi au lieu a biya miliyan 10, ka biya miliyan 7 ko 6. Kaga sai ka ji daɗi, sai ka yi kamar an sauƙaƙa maka.
Sai ka ga hanyar sauƙi.
Ka ga hanyar sauƙi kai a matsayin kan ɗan kasuwa. Yanzu in ya tashi da sai je iska chef de bureau ɗin, ya zai ce mishi a wanga client ɗin shi il est prêt à ce que a bashi ya ba da kuɗi wannan 6 million ko 7 million. Mais in za a yin quittance wadda za a rubutawa da sunan harajin da ya biya na kayan shi, ya yarda a bashi quittance ɗin miliyan 1.5 ko miliyan 2.
Alhali shi ji ga abin da ya zuba.
Alhalin kuma shi ya ba da miliyan 7 ko miliyan 6. To in haka ta faru kenan ka gani su waɗanda da suka yi maja-majan wanda da idon gwamnatin, idon jama'a, idon ƙasa, amana ƙasa, da shi wanga transitaire ɗin da yake amana normalement ɗan kasuwar da ya zo ya iske shi cewa ne imina kula min da hiddo kayana da gidan duwan, ka gani sun gama kai an cuci shi.
Shi ɗan kasuwa.
Ƙarshen ta wanda an ka cuta ƙasa ce. Tunda ƙasa ya kamata ta sami miliyan 10, sai ba ta sami miliyan 10, sai ta samu miliyan 1.5 ko miliyan 2.
Wancan sauran.
Sauran suna ga ɗan kasuwar da bai biya ba, ba a matan an mashi ahuwa wannan. Su kuma waɗancan sauran suna ga wanda ya kamata su kula da aiki. Yanzu kenan su ne za su ɗauka 4 miliyan ko 3 miliyan et demi ko 5 miliyan. Shi ko gwamnati a bashi a rubuta miliyan 2.
Miliyan 1 da
To kadiba inda ya kamata gwamnati ya samu miliyan 10, an yi masha-mashar da ya zamanto miliyan 1.5 ne ko miliyan 2 zai samu.
Wancan takwas ɗin sun.
Kenan an cuci ƙasa, an cuci al'umma. Yanzu cutar sai ta zamanto rabi hawan hawa gare ta. Shi yanzu ɗan kasuwar da zai zo wa gidan shi cikin kayan shi cewa ya kai ya yi duwan miliyan 10, tunda haka zai ɗauka akan miliyan 10 ya yi duwan. Bai hiddo, bai biya miliyan 10 ba, miliyan 7 ya biya. In zai lisahin raskuna na kayan shi, miliyan 10 zai aiki da su. Kenan in ya daga miliyan 10 inan da ya biya ne zai ƙara abin da duk zai biyo baya, cewa da wata riba da wani wane ne shi zai ƙarawa, sai ya gaggama a gaggama sai a saida mana mu ƴan ƙasa masu unwani chale consommateur fino, sai a saida mu.
Da kuɗin da wani Ya bar zancen miliyan 7 shi zancen
Shi wannan yanzu wannan bai aiki da su, shi ya san an ce kuɗin miliyan 10 ne, yanzu wannan ai kamar wata riba ta ci. Tunda maja maja ce an kai oliya ya biya miliyan 10 sai ya biya miliyan 7. Su kuma ma wanda suke wancan masu amsa su kuma oliya su kai ma baitulmalin ƙasa miliyan 7 ɗin sai su kai musu miliyan 2. Yasa kana gane kenan an cuci ƙasa kuma an cuci wanga ɗan ƙasa wanda ga saye. Tunda shi lokacin za a yi lisayin kuɗin, za a lisayin kuɗin kayan akan kuɗin duwan ɗinsu miliyan 10 ne. Kenan bisa wannan ne za a ƙara duk wani ribar da za a ƙarawa. Amma a ƙara yanzu kuma yana ƙara yin TVA bisa wannan, tunda in kaya sun shigo in za a saida su kuma sai an sa TVA ga wanda zai sayi. Kenan in an yi lissafin miliyan 10 comme base de départ, bisan su ne za a lissafi a ƙara waɗancan hara ribar tashi da komi kuɗi su kai miliyan 12 misali. Yadda aka biya TVA bisa miliyan 12, kashi 100 abin 20 ba ɗaya.
Kenan dukkan gwamnati da talaka dai za ta kariya.
Kenan ga gwamnati ya yi hasara, an amsa da sunan shi, an ɗauki rigar shi, an yi aiki da ita, amma bai samu abin da ya kamata ya samu ba. Shi kuma wanga ɗan kasuwa, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa da ake saida ma kayan, shi ko an ƙara mashi tsadar kaya.
Talaka an ƙara mai nauyi.
Kenan yanzu cikin wanda suka ci karen su babbaka, wanda suka yi zalunci, mutum uku ne. Jami'i na gwamnati wanga, wanda ya kamata shi amshi harajin normal, da transitar wannan da ya yi tsakanin shi da ɗan kasuwa.
Wanda ke matsayin dillali.
Eh, da wanda yake matsayin dillali za a cewa yana so a ce dillali mai declarant a sunansu. Tunda shi kamar a matsayin ƙwararre ne zai zuwa ya san wanda ake zai je kai sai shiga tsakani don a yi wanda za a yi a hiddo duk abin da ya kamata abin ya zo cikin sauƙi.
Ke shiga tsakani. Abun ya zo cikin sauƙi.
Ka fahimta? Da kuma shi wanga ɗan kasuwar da ya kamata a ce Tunda zai aiki da miliyan 10, ya ce duwan inda ya biya miliyan 10 ce, ba miliyan 7 ba. Kenan shi ma yana ya yi yaudari system ɗin da miliyan 3. Kaga kenan waɗannan uku ɗin nan duka suna yin zalunci. To wannan zaluncin shi ne yake gurguntar da tahiyar ƙasar. Kadiba inda ya kamata a samu miliyan 10, an samu miliyan 1.5 ko miliyan 2. Kenan wannan ƙasar ta yi hasarar miliyan 8 ko miliyan 8.5. Wannan miliyan 8 ɗin nan da ya kamata a ce sun shiga baitulmalin ƙasa, to sai ba su shigo ba. Kenan ƙasa ta yi hasarar su, tunda inda sun shigo da sun zan arzikin ƙasar da ake iya unhwani a biya wata buƙata. Dan ka gane ni ke kwatanta maka. Ko kuma yanzu a zo a ɗauki waɗanga 'yan impôt wanda suke yin asset, su nuna duk inda ya kamata a ce an ga abin da ya kamata a ce ana iya amsa haraji a kan shi. To sun ga wuni kai ya kamata a yi maka tax ko impôt ɗinka ko patentinka ka biya kaza. To sai a yi wata maja-maja wadda au lieu ka biya jika 300, sai ai dubara a ce jika 150. Tunda suna aka aika su gani, su ne ga décider, su ne ga ɗaukar matakin cewa mun iska wani kaza da ya kamata cikin le system ɗin ga abin da zai biya. Wale shi biya 300 ɗin, sai an ka ce ka biya 150.
150.
Kai yanzu kai da kanka ka san an yi lisayin kayan ka, an gwada maka 300 ne ya cancanta ka biya, tunda ka da wani makwabci wanda shi an sa shi biyan 300. To yanzu sai ka yarda shi ya sa 300, ya sa 150, amma can bayan hoge kana ba shi jika 50 misali, ɗan ƙaramin tafiya, ko kuma jika 75. Kenan ya ɗauki 50% da wanda abin da ya kamata a ce ka ƙara. Kenan kuɗin da ya kamata a ce normalement an amsa da sunan ƙasa, ga 150 da ya rubuta, kuma ga jika 75 inda an ka bashi na cin hanci. Kenan ka gani 225 ya kamata a ce an samu, to sai ba a samu 225 ba, sai aka samu 150.
Da hamsin.
Shi mai amsa ya samu 50, 70, shi ɗai ya samu 75, shi ko wanda ya kamata a ce ya ba da, shi kuma ya samu reduction ɗin 75.
70. Ya ba da.
Kaga kenan nan wannan wurin in ka dibi nan, kaga an yi maja-maja, an cuci ƙasa kenan ko? An cuci ƙasa wa aka cuta? An cuci ƙasa kuma an cuci al'ummar ƙasa, wanda kai aikin da kake kamar yanzu a ce patent, ma'anar patent sana'ar da kake, wurin nan da kake yin sana'a, daidai gwagwadon inda ka samu matsayi na yin wannan sana'a cikin wannan gari ko cikin wannan gunduma ko cikin wannan commune ko cikin wannan kaza. To ai ana lissafin matsayin inda ba ai maka ma, inda babu mahallin, babu gunduma, babu garin, babu mutanen garin, kana yin sana'a. To tunda wannan abun yasa kake yin wannan sana'a, kana gane? To don haka sai ya zamanto ana ɗauka harajin gwamnati da sunan patent dan a bashi. Sai a ce to yanzu gashi kai ga abin da ya kamata, amma ya kamata a yi adalci, tunda in ana son a samu normal, in an kai zuwari yana yiwa mutum ya noki, amma in an kai daidai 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 gwagwadon abin da shi talakan ga iya biya ɗan kasuwa, kaga kenan sai abin ya zo daidai, ba sai an yi an bari can an yi an bari wani ya samu hanyar cuta ba. Tunda in an zo abin da sauƙi, an ce au lieu a ce 300, an ce duka duka doka ma 150 ne ta ci. To kaga wannan mutumin sai ce to ai hannu ka baka jikka 75 na ka sa aljihunka, gwamma in ba ƙasa 200 inda tattam na san in na ba da ka yi min quittance, ba ka iya sace quittance ɗin, zai zuwa baitulmalin ƙasa. Kenan in ya je baitulmalin ƙasa, ni na sa ran cewa a matsayin ɗan ƙasa, ƙasa in ta samu kuɗin za a yi unhwani da su yadda za ni samu a biya ma waɗansu buƙatun da ni kan kaina ba ni iya biyan su. Kamar misalin da na baka, wani gina hanya, wani gina lakwal, wani gina likita, wani yin tanadin jami'an tsaro masu kula ma ƙasa gaba ɗaya, ko kuma yin gotoci ko gyaran hanyoyi, ga su zuwa abin da ake iya yi dan jama'a da sunan jama'a da inuwar jama'a, wanda mutum guda bai iya shi. Kenan kowa ya ce kowa a bari ya yi shi ɗai bayya.
Kenan amma an gama ƙarfi da ƙarfi, kamar yanzu a ce tabul ɗin ga in ni ɗaya zan ɗauka ta bana iya, amma in mun tallaba talla talla, kai ka kama wancan ya kama wancan ya kama, sai ga mun ɗauke ta mun kai ta duk inda ya kamata.
Ban ma san ko mun ɗauka ba.
Kuma ban ma san mun ɗauka ba saboda abin ya zo mana da sauƙi. Ka gane ko? To yanzu nan matsalar da muke da cikin tahiyar ga tamu, mun ce muna son mu shiga cikin sabon salo. To yana da kyau duk mutanen ga da nika suna hitowa ko ina, suna ana gamuwa da su masallaci, suna addu'a, suna alqunut, suna abubuwa iri-iri na Allah Ubangiji ya daga ƙasarmu, Allah ya tsare ƙasarmu, Allah ya ba ƙasarmu garkuwa, Allah ya ba mu galba, Allah ya sa jami'an tsaron mu su samu galba, Allah ya sa magabatan mu su yi adalci, Allah ya sa ai kaza, Allah ya sa ai kaza. To ya kamata duka wannan abin da ake faɗi ya fara gare mu mu duka, kowa ya dibi kanshi. Kowa ya dibi kanshi, ya dibi tashi rayuwa yadda yake, menene a tsakanin shi da ƙasa. Menene yake yi na kirki, na ƙwarai, wanda ya dace da doka yake yi, kuma menene yake yi wanda ba na ƙwarai, wanda ya zamanto zalunci, ha'incin doka, ha'incin ƙasa, zaluncin ƙasa. Sai ya diba ya gani, ba ka ganin ba sai ma ka tai wajen kai ne da kanka za ka yi ma kanka kiyamul layl. Sai ka hana kanka abin da bai kamata ba. Yanzu kana gani saboda akwai wannan tsari na zalunci, na ha'inci, na yaudara, na bambanci tsakanin ma'aikatan gwamnati. Kaga iske waɗanda duka ma'aikata ne da sunan gwamnati suke aiki don biyan bukatun al'ummar ƙasa. Sai a iske akwai wanda su 'yan gata ne, aikin da suke ma cikin jin daɗi suke shi. Akwai kuma 'yan rata wanda suna yi wahala, ko biyan ɗan albashin nasu daidai wa daidai ba a basu, sai an can abin da ba a rasa ba a ɗauko a basu. Akwai kuma waɗansu su talman albashin nasu ba su ma buƙatar shi, suna samun maja-maja da ci-muci da cuwa-cuwa da ake yi ma'aikatar da suke, yasa salar ɗinsu ma ba su aiki da shi, sai dai a aika musu cikin kwanta inda suka yi kare.
Akwai ciwa-ciwa.
Zancen salar, zancen kula ma salar bai ma taso ba, tunda kullum suna iya samun abin da ya lunka salar ɗinsu gida biyu ko uku.
Kullum cikin hada-hada ake.
Kullum ana cikin hada-hada, kuma hada-hada cutar ƙasa, hada-hada cutar al'umma, hada-hada zalunci wanda ka hana tahiyar ta yi. Tunda yau inda yadda ko da hakan ga da ake cewa ai mu babu da kaza, babu da kaza, inda daidai gwagwadon abin da ake samu yadda doka ta tsara shi, an iske duk wanda ya zamanto jami'i ne na amsa kuɗi yana yi wa da ya kamata daidai gwagwado, kuma yana tsaya bisa kan albashin shi daidai wa da ya kamata aka yi tanadi a matsayin aikin da yake akwai shi da albashin da an kai lisai aka bashi. Duka kowane ana yana da category shi, yana da niveau ɗin salarin shi, kuma akwai avantage inda da aka basu da suggestion da sauransu da komi da ya kamata a basu dan saboda aikin. Amma ba su tsaya nan, sai sun shiga cikin wani irin rudanin abin da ya wuce gona da iri. Shi yasa ka gani yanzu haka har ma aka fara abin nan cikin aikin gwamnati, akwai wanda ake ganin in ana biɗe shi ma sai an wahala ake haɗa kuɗi ake badawa Don a samu aikin.
don a samu aikin.
Talman ana dibin an samu aikin da a biya. Na taɓa faɗa maka wata hira wata shekara bisa kan irin wanda an kai wani konkur, wanda da aka yi konkur ɗin aka ƙare, kamin konkur ɗin aka samu matsala cikin suka yi wa damuwa su ne kai su da ya kamata. Ne a muhari suka ce ai kun san mu mun yi adashe. Uwaye ne wani haka sun yi adashe da sunan ɗiyansu, sun samu kuɗi ta wannan hanyar adashe da suka yi, suka samu wannan kuɗin. Kuɗin ne sun kai unhwani na hanyar maja-maja yadda za a yi samu kunkuru.
Don yaron su samu shiga.
Eh, kusa in ya shiga nan da ɗan lokaci kaɗan zai samu abin da zai samu wanda zai bada dama a biya. Dan shi uwaye yanzu da ba aikin ya sahuce, yanzu uwayen ne ga shiga gaba suna kokowa dan yadda za a yi a yi wada abin zai tabbata.
Saboda sun zuba kuɗi.
Saboda sun riga sun sa kuɗi, kuma yanzu an ce an yi annulé ko an ce an yi bloqué, Kenan su za su iske sun yi hasara, ba san wanda za su yi ba su biya alƙawarin da suka ɗauka.
Hasara.
Duk wannan abun mun gan shi.
Neman aiki ba cancanta yanzu ba zancen cancanta ba, zancen zuba kuɗi ne.
Yau ba shi ne matsala ba. Yanzu kai wanda tun da aka aihe shi, kadiba a gani kwa kayan uwar shi ma da maja-maja aka yi, aka zo aka yi arman uwar shi cikin handama da maja-maja, an ka aihe shi cikin handama da maja-maja, an ka sa shi lakwal cikin hankalin handama da maja-maja. Lakwal inda yake yi biye da ake da shi da Musa wanda suke koya mashi na shi ci gaba, ba dan yana da ilimin ci gaba, tunda babu zancen abu ta yi kullum maja-maja ce ake. A yi maja-maja ka yi karatu, a yi maja-maja ka samu diplom, a yi maja-maja ka samu concours. To in ka samu aikin, wa za ka yi ma aiki? Faɗa min. Wanda an ya tashi cikin wannan, wa in ya samu matsayin an bashi, ya samu matsayin aiki, in ya samu matsayin wa zai ma aiki? Ce kan shi ko. Tunda duk abin da ya yi shi duniya dai ya yi shi cikin hankalin maja-maja, kenan babu hankalin kishin ƙasa, babu hankalin ɗaya ƙyauci.
Kenan shi ka cokan rayuwar shi ga bisa ga abin da aka ɗora bisa.
Duka gaba ɗaya rayuwar shi hakan ne take, rayuwar shi cikin wannan ne take. Kamar lokacin da akwai wani concours da aka yi, sannan ina ji ministère de la santé ne, wajen 1835 agent an sai da an kai annuler concours. Mutane wanda ya kamata a ce sun samu concours in normal normal normal, dukansu gaba ɗaya kaf ba su wuce 10% ba. Amma sauran duka kowa ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi.
Bai wuce mutum 10 cikin 100 ba.
Eh, kowa ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi, a sa sunayensu. Tunda an ce aikin kayan aikin gwamnati ka shiga dai, in ka shiga ka koya. Tunda ka riga ka shiga ba hidda ka ake ba, tunda ba wata evaluation ba ake na neman in ka iya a ɗauki matakai, in baka iya ba a ɗauki matakai. Yana ake. Da ka riga ka shiga dai shikenan, sai batun retraite. Kana
Kai kuma ka yarda ka shiga ɗin, ai ta yi haka nan.
yo yo aka ne ta take. To wannan abun dole ne yanzu sai an ɗauki wannan matakai na a ce an yi regular irin wannan situation. Tunda ba iya girka tahiya, sabon tahiya, wanga sabon salo bai girkuwa bisa ga wannan lalata. Tunda duk wanda ya yi kitso bisa ƙeya dole ya banye shi dan kaikai bai zai bari kalmisa ta tsaya.
Ƙwarai.
Yasa kana gane abin da kawai. To shine yanzu akwai wanda yau in ka ɗauke su ‘yan ƙasa ne, su ma suna aiki kamar bayi, su kamar bayi suke, haɗin hakkin su ma ba su samu, kuma suna yin aikin, ba san can so ba, suna yin aikin amma ba su samun abin da ya kamata su samu, wanda ya cancanta a ce ya kamata su samu.
Kuma suna son aiki.
Yanzu shekaran jiya, ko in ce jiya, a halin shekaran jiya, shekaran jiya gwamnati ya yi reunion, ya ɗauki decision, ya ce ya ƙara SMIC, ƙaramin salaire.
Shekaran jiya ne.
Kenan duk Nijar, duk wanda ya ɗauki wani mutum ma'aikaci, bai cancanta ba a ce ka ɗauki ma'aikaci ko public ko privé a isa kana ba shi salaire ƙasa ga wannan abin da an ka tsaida.
Jika 45 da biyu, jika 42.
Da 19,950 ne, aka maida shi 27,000, ya koma 30,000. Yanzu yau cikin wanga lokaci, Allah da ikon shi ya sa gwamnati ya gali abin da aka yi akwai ha'inci ciki, ya ce waɗannan bayan Allah a tausaya musu. Aka yi musu ƙarin salaire. Yanzu an yi musu wajen presque 39% aka ƙara musu na salaire. Kenan mai samun jikka 30 jiya salaire de base, yanzu an maida shi jikka 42. Kaga kenan an ƙara mushi rayuwa, an kyautata musu. Kenan wannan wuri, wannan irin decision ta zo ta unhwanin taimakon bayan Allah na ƙasa, wanda su ne kuma an motar in tahiyar duk abin da kake ji.
Masu wanda a ƙasa.
Akwai magana da na faɗi cikin minister de la santé: duk wanda ya rena waɗannan masu ƙananan aikin nan, to aikin ma ba zai yiwu ba. Yanzu kaga les filles de salle, les manœuvres, les plantons, les chauffeurs da sauransu, me ai su ne gimshiƙan tahiyar.
Ƙwarai.
Ko kuma mai gadi. Yanzu mai gadi sai a ɗauke shi kawo shi ba kowa ba ne, alhali ko mai gadi In kun ka kare komi, kai PDG, kai wane ne, kai wane ne, kun ka kare komi, ku tashi ku ta gida, shine za ku ban wurin. To in bai kula ba, duk aikin da kuka shi kuna iske shi gobe. Ke ba ku iske. Kenan mai gadi ba ƙaramin aiki ba ne. Kenan mai gadi cikin tahiya ba ƙaramin mutum ne ba. Tunda shi ne ke kulawa da hoke abin da An ka bari cikin aikin.
Abin da aka bari.
C'est la même chose na planton. Planton ai shi ne ake ba sako. Shi ne amanar ƙasa, amanar hukuma ko amanar ma'aikata.
Duk wasu Takardu masu muhimmanci.
Wanda duk takarda ko da wata da muhimmanci shi aka ba ita ya kai ta inda ya kamata ya kai. Tunda har yanzu ba mu kai system digitalize ba, inda komi ba sai kai buje ba, ana iya aika komi nan ga ta hanyar abin ga system ne.
Ba sai
No, akwai dole ne wani document sai an ba da shi. To in ya zamanto ka ɗauke shi kamar ba kowa ba, ka rena shi. Shi mai irin wannan aiki, kai kuma kana dibin kai an mai gida, in ka zo ko gaida su ba kai. Sai dai kai shan wasu su gaida ka. Kai kuma kai iske su, ai mu musulmi ne. Ai musulmi ya iske mutane shi ga gaida su, shi ga sallama iske su.
Wanda ka iske kai.
Amma yanzu akwai waɗansu mutane masu wata irin takama. Mun yi zama da waɗansu manyan mutane na nan ga wanda babu wasu ko gaida su kai ba su amsa. Sai sun dibe ka kuma sama da ƙasa su diba su ga kenan kai bai kama cancanta ka gaida su su amsa ba.
Yanayin ka, eh.
Wai, akwai su waɗannan mutane.
Kuma an yi kiran sallah a yi arwala a taimaka.
Kuma ya yi kiran sallah ya walla ba su ma zuwa sallah tare da mutane, can suka sallah cikin biro su. Saboda kar su gamu da wancan. Haka ne ta take. To waɗannan mutane in ka rena su, kai kana magabaci, kace ka rena direba, ka rena maneuver. Maneuver shine ka shiga bironka. Ya shashahe komi.
Ya shashshare.
Ya shashahe duka duk daudar da ke da kwai, ya kokkoye kamin ka zaka ka iske komi ya yi tsaf. To in ka yana shi ka walakantar da shi, ai yana iya ɓanna da yawa. Tunda in ya shiga bironka akwai abu da yawa da kai gani wanda zai zama iya kwamfo. Balle yanzu da ake da portable da telefon, ga yanan da foto, kowa kamera gare shi, kowa yana da appareil, kowa na da Kenan yanzu in ba kai mashi daidai, ai a matsayin shi na maneuver sai ya cuta maka.
Kowa iya.
Amma in ka mutunta shi, ka maida shi mutum, ka maida shi tsarin aiki ne, c'est que la division sociale du travail. Tsarin aiki ne sa cikin tahiya ana buƙatar direba, ana buƙatar maneuver, ana buƙatar gardien, ana buƙatar secrétaire, ana buƙatar planton, ana buƙatar ga sunan comptable.
Dole sai an aiki tare.
Kenan kowa cikin aikin nan yana da nashi matsayi da kuma kowa ya kamata shi respecte shi akan wannan.
A mutunta kowa.
Ba dan kana DG ba kake ganin shi planton ba kowa ba ne. Aiki shi ne yake daidai gwargwadon wanda ya kamata yi tahiyar nan ta jagorancin wannan ma'aikatan. In babu shi, shi ma akwai ɓanna. Yanzu in kana da direba ka rena shi, amma kana mashi walakanci, tunda akwai mutanen daga walakantar da direbobi, suna dibin direba aikin shi suka mota. Kana da kai ne mai gidan shi, kana son ka tai wuri kaza, ka faɗa mashi lokaci kaza kana son ya zo ya kai ka wuri kaza, ko lokaci kaza muna zuwa wuri kaza, ka faɗa mai shari'a.
Kawai kana yi kallon wannan shi kadai aiki.
Shi ne aikin shi. Cikin aiki ma shi ne aikin direba. Amma direba ya zama to dole sai ka ga dole ne ya ɗauka ma kaya. Ba dole ba ne. Ba dole ba ne da gani ka da saka ɗinka ya ce ya ɗauka ya taya tarbo ka ya ɗauko ya sa cikin mota. Ba dole ba ne. Bai cikin aiki. Cikin ɗa'a ne da mutunci da mutuntawa.
Sunan ma'aikata aka ɗauke shi aiki.
Shi aikin shi direba. Ka faɗa mai lokaci ya kawo mota ya gare, in za ka shiga ka zo ka shiga. Kuma ba aikin shi ya buɗe maka mota. Ai dole ba dole shi buɗe ya gare mota ka buɗe ka shiga. In kana da wanda ka buɗe maka mota, akwai wanda aka ce ma aide de camp. In kana da matsayin wannan, kenan shi wannan aide de camp shine zai kula ma ɗauko kayanka, shi zai kula ma buɗe maka mota, shi zai kula ma bakin shi kai shi ko direba yana nan in an ce mu tai sai aikin shi kula da. To amma mutane sun yi wani irin mugun hankali da mugun tunani inda suka mai da direba kamar bawa. Kamar direba ya zan kamar bawa. Sai a maida shi Ɗawainiyar gida, har ɗiyan mutum su raina direba.
Ɗawainiyar gida.
A za a yi ni aiki na in kai ka, je conduis un véhicule de service.
Da sunan Ma'aikata nake.
Ina tuka mota in kai ka wurin aiki ko in ɗauke ko mu ta inda ya kamata. Amma ba ni ba ɗaukan matarka. In direba ne an ka baka da mota gida, akwai wanda ake iya ba masu hanya, wanda ake iya kai a ce a akwai su da véhicule de maison pour le véhicule de pool na gidansu. Kenan wannan direba mai aikin véhicule de pool na gida shine kenan tare da madan, shine zai kula ma komi, idan shine zai jiran inda madan za ta aika shi ya taika.